Labarin wannan yarinyar shi ya karaɗe kafafe na sada zumunta a ƙasar Misira. Wannan yarinyar sunanta Haidi, ta tafi shago sayan shifsi. Shifsi dankalin Turawa ne, kamfani sukan sarrafa a sa a leda ana sayar da su a shaguna. Tana jin yunwa wannan yarinyar, ta tafi shago sayan shifsi, ta zaɓi wadda take so, za ta shiga cikin shago ta ba mai shago kuɗi ta tafi. Kawai sai ta hango wani tsoho mabukaci, ido ɗaya ma yake da shi. Da ta kalle sa sai tausayin wannan tsohon ya kama ta, tana jin yunwa, amma yarinyar nan ta haƙura ta zo ta ajiye wannan shifsi ɗin. Kuɗin da za ta sayi shifsin da shi ta ɗauka ta ba wannan tsohon kyauta, iya abin da take da shi kenan. Ta haƙura da cin wannan shifsi ɗin, ta ɗauki kuɗin ta ba wannan tsohon sadaka saboda Allah. Wannan yarinyar za ta tafi, to mai shago yana cikin shagonsa yana hango abin da ke faruwa a waje a CCTV camera. Kawai sai ya kira ta ya ce ta zo ta ɗauki guda ɗaya kyauta saboda abin da ta yi ya burge sa. Sai yarinyar saboda ƙana'a da wato a izzatun nafsi ta gode masa, ta ƙi ɗauka, tana ganin ita ba za ta ɗauki abu a shago ba tare da ta ba da kuɗi ba. Ta gode masa, ta ƙi ɗauka, ta tafi abinta, kuma tana jin yunwa. To wannan abun sai ya burge wato mai shagon, sai ya gutsiri iya gurin a CCTV camera, kawai sai ya posta a kafafe na sada zumunta. Kan ka ce komai, bidiyon wannan yarinyan ya karaɗe kafafe na sada zumunta a ƙasashen Larabawa. Ana ta mata addu'a, ana ta sa mata albarka, ana cewa ga yarinya ƙarama amma mai zuciya irin na manyan mutane. Ana ta mata addu'a, ana ta sa mata albarka. Sai ga wani babban attajiri a wato ƙasan Saudiya, aka ce sunansa Sheikh Na'il, ya ba wannan yarinyan kyautar riyal 100,000, wato kusan miliyan 40 kenan na naira. Sai ga wani kuma shi ma mai kuɗi wanda yake zaune a wato ƙasan waje, ɗan ƙasar Misira ne asalinsa amma yana zaune a ƙasar waje, ya yi alkawarin wannan yarinyar zai sa mata albashi madal haya tsawon rayuwarta, kowane wata zai dinga bata albashi. Sai ga hukumar ƙasar su ma sun gayyace ta ita da iyayenta, an karrama su. Sai ga wani ƙwararren mai koyar da yaren Turanci wato a ƙasar nasu na Misira ya yi alkawari zai koya wannan yarinyar Turanci kyauta har sai ta ƙware da wato Turanci. Bar wato a masana'antu da suke ta gayyatar ta, suke ta mata alheri. Sai ga wani kamfani na shifsi sun yi alkawarin za su sa hotonta a bayan shifsin nasu domin rayar da ambaton wannan yarinyar. Allahu Akbar! Dama malamai suka ce man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan min. Dukkan wanda ya bar wani abu saboda Allah, to sai Allah ya musanya masa da abin da yake mafi alheri. Wannan yarinyar tana jin yunwa, tana son wannan shifsin, amma ta haƙura saboda Allah, ta haƙura da shifsin, ta ɗauki kuɗin shifsin ta ba wani sadaka saboda Allah, to sai Allah ya musanya mata da abin da yake mafi alheri. Ku ji kyautattakin da aka yi mata da addu'o'in da aka taimata. Wallahi bawan Allah, duk lokacin da kake buƙatar abunka, kana ƙauna, ba wai baka ƙauna ba, amma ka haƙura da wannan abun ka bayar sadaka ko kyauta saboda Allah, to wallahi sai Allah ya musanya maka da abun da yake mafi alheri tun nan duniya har lahira. Dukkan wanda ya aikata alheri, wallahi Allah baya ƙyale sa haka, tun nan duniya Allah yake saka masa kafin a je lahira. Dukkan wanda ya aikata alheri, Allah ta'ala ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Allah ya ce dukkan wanda ya aikata alheri, ko da kamar ƙwayan zarra ne, komin ƙanƙantan alheri, to mutum zai ga sakamakon sa tun nan duniya kafin lahira. Da haka ƴan uwa, mu koya wa kanmu son alheri, mu dinga aikata alheri, saboda dukkan wanda ke aikata alheri wallahi baya wulakantuwa tun nan duniya haka ma kuma lahira. Muna fata Ubangiji Allah sanya mu cikin ma'abota alheri. Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.